Annabi Nuhu alaihi salam shine farkon manzo da Allah ya saukar a bayan ƙasa, shine awwalur rusuli. Gabaninsa ba a taɓa turo da wani manzo ba. Tsakaninsa da Annabi Adam alaihi salam ƙarni 10 ne, kuma dukansu suna bautar Allah ne shi kaɗai. Amma daga ƙarshe sai shaiɗan ya zo ya riya wa mutanen Annabi Nuhu cewa ga wasu salihai a cikinsu, mutanen kirki waɗanda sun yi abin alheri, sun yi abubuwa masu kyau a rayuwarsu, sun mutu, kada ku manta da su, ya kamata ku yi butun-butuminsu, ku ajiye a gidaddajinsu kuna tuna su. Da suka yi butun-butuminsu domin su tuna su, tafiya ta yi tafiya, jikoki suka zo, shaidan sai ya dawo ya sake raɗa musu cewa iyayenku fa waɗannan suke bautawa, ko kuma ba kwa bauta musu. Saboda haka sai suka shiga bautar waɗannan mutanen kirki. To daga nan bautar gunki ta fara shigowa cikin tarihin ɗan adam. Amma asalin halittar da Allah ya yi wa ɗan adam, ya halicce shi ne akan fitira, kuma sannan Annabi Adam da zurriyarsa, ‘ya'yansa da ya haifa da suka yaɗu, duk suna bautar Allah ne shi kaɗai, suna bauta wa Allah ne shi kaɗai. To daga lokacin ne aka fara samun bauta ma wani ba Allah ba, wanda kuma abin da ya jawo shi shine zarmewa da wuce iyaka game da sha'anin wasu salihai, wasu mutanen kirki, da ɗaukan girmama su a wuce iyaka har a kai gaba su sifofi kuma na Allah a dinga bautar su. Shi yasa musulunci ya toshe duk irin waɗannan kafofi, hanyoyin da za a iya amfani da su wajen a wuce gona da iri game da wani salihin bawa har a kai ga bauta masa. Annabi sallallahu alaihi wasallam fara ɗaukan matakin akan kansa, yace la tutruni kama atrat an-nasara Isa ibn Maryam, innama ana Abdullah faqulu Abdullah wa rasuluhu. Kada ku riƙa kuzuzuta ni wajen yabo kamar yadda nasara suka yi wa Isa ɗan Maryam har suka kai ga cewa Allah ne ko ɗan Allah ne. Ni bawan Allah ne, ku ce bawan Allah manzansa. Da haka Annabi sallallahu alaihi wasallam ya riƙa ɗaukan matakai iri-iri na ya ga hana al'ummarsa wuce gona da iri a cikin lamarinsa, saboda girman matsayin da Allah ya bashi. Ya riƙa addu'a yana cewa Allahumma la taj'al qabri wathanan yu'bad, ishtadda ghadabullahi ala qaumin ittakhadhu qubur anbiya'ihim masajid. Ya Allah, kada ka mayar da kabari na ya zamo gunkin da ake bauta masa. Tsananin hushin Allah ya tabbata ga mutanen da suka mayar da kaburburan annabawansu masallatai. Saboda haka Allah ya karɓa addu'a sai ya tsare kabarinsa, baka ma gan shi ba bare ka bauta masa, baka ma gan shi ba bare ka riƙa cin ƙasar kabarin. Allah ya kewaye shi, ya kuma kewaye shi, ya kuma kewaye shi. Babu wanda yake iya sa inda kabarinsa yake. Allah ya bashi wannan kariyar. Sannan Annabi ya hana a riƙa gina masallaci wato akan kabari, ko a sa kabari a cikin masallaci. Nabi ya hana, ya ce la tattakhidhu la tusallu ila al-quburi wa la tusallu alaiha. Kada ku riƙa sallah kuna fuskantar kabari, kada kuma ku riƙa sallah akan kabari, wato kada a gina masallaci akan kabari kuna sallah a ciki. Annabi ya hana wannan. To duk wannan dan a kare wannan al'umma daga fadawa cikin shirka, kamar yadda al'ummar farko suka fada cikin shirka ta hanyar girmama annabawansu da salihan cikinsu.
Tashar Sunna TV. Tashar Sunna TV.